Ya Zakiya Batulu bintin Nabina, wa za ya bani tsira saƙonki in ban isar da shi ba?
Labbaiki ya Zakiya Batulu bintin Nabina.
Zahara.
Wa za ya wani tsira saƙonki in ban isar da shi ba?
وعلى آله الطيبين الطاهرين سيما صاحب العصر والزمان، أرواحنا وأرواح العالمين له فدا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana wannan rana da ya zama an gabatar da muzahara na tunawa da zagayowar wata da aka haifi 'yar manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda mun sani an haife ta ne a irin wannan wata din 20 ga Jumada al-Akhir. Kuma kamar yadda muka sani, yadda jagoran mu ya koya mana, a duk shekara idan wata din ya zagayo akan gabatar da bukukuwa a bigire daban-daban, kuma akan tuna ta, akan faɗi ɗabi'unta da ayyukanta da dukkan abin da ya shafi rayuwarta. Sannan kuma a ƙarshe mukan yi muzahara domin nuna farin cikinmu ga al'umma ga samuwan ita watan nan baiwar Allah da Allah subhanahu wata'ala bisa zaɓinsa da mashi'ansa ya sanya ta zama ita ce magajiyar manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe ta ta zama shugaba ga matan talikai baki ɗaya, na farko da na ƙarshe, da wa'inda za da dukkan wani abin da yake in dai halitta ne na Allah, in dai mace ne, Sayyida Zahra salamullahi alaiha shugabanta ne. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya sanya mu muka zama cikin al'umman mahaifinta, kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu yi koyi da ita wurin isar da saƙon mahaifinta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sayyida Zahara abun koyi ne gare mu baki ɗaya, ba mata kawai ba, har da maza, saboda a rayuwanta akwai fuskoki daban-daban da dukkan wani marhala da kake ciki a rayuwanka tana da abin da zaka koya a rayuwanta. Idan yaro ne ko yarinya, Sayyida Zahara ta koya masa a matsayin ɗa ya kamata ya biyayya ga iyayensa. A matsayinta na baiwa na Allah subhanahu wata'ala, ta koya mana a matsayinmu na bayi ya kamata mu biyayya ga Ubangiji. Haka zalika a matsayinta na mata ta koya mana yadda ya kamata mu rayuwa da mazajenmu. A matsayinta na uwa ta koya mana yadda ya kamata mu tarbiyyantar da 'ya'yayenmu. Haka zalika a matsayinta na 'yar gwagwarmaya mujahida, ta koya mana yadda ya kamata duk wani ɗan gwagwarmaya ya tsaya ya dake ganin wurin ganin bin dakewa wurin bin gaskiya da ƙoƙarin tabbatar da gaskiya ko da ko za ka rasa rayuwanka, da kuma kiyaye dukkan dokokin Allah subhanahu wata'ala. Rayuwar Sayyida duka ya ƙunshi wannan, duk da cewa ba ta yi rayuwa mai tsawo ba, ba ta yi rayuwa mai tsawo ba. Wuraren maulidi wurare ne da ake tunatar da mu rayuwar wa'innan bayan Allah ne. To mu ɗauki wuraren maulidi makaranta da idan mun ji wasu ɗabi'u na wa'innan bayan Allah, hususan Sayyida Zahra salamullahi alaiha, mu sanya shi a rayuwarmu. Ta samu matsayinta da darajanta ba wai dan kawai tana 'yar manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ta kai matsayin da Allah subhanahu wata'ala ya bata darajar da idan ta yadda da abu, Allah ta'ala ya yarda da shi, idan ta ki abu, Allah ta'ala ya ki wannan abu. Kowannen mu zai iya taka nashi matsayin a wurin Allah, saboda dukkaninmu a wannan duniya din an kawo mu ne domin a gwada mu, mu yi aiki, mu kai gayan kamalan da Allah subhanahu wata'ala ya tanadan mu kowannen. Ba kuma za ka samu wannan ba sai ka bi Allah sau da kafa, kamar yadda Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta bi shi sau da kafa. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu cikin waɗanda za ta yi alfahari da su ranar gobe kiyama, ya sanya mu cikin kuma wanda za ta cece su ranar alkiyama, ya sanya mu cikin waɗanda za su isar da saƙonninsu ya zama a aikace ba a magana, wanda idan an kalle mu za a ga rayuwanta da zuri'anta a jikinmu, ya zama dukkanin sha'air ɗinmu ba wai magana ba ne, mene aiki. Muna kuma roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mata jagoranmu wanda jika ne gare ta, wanda ya zo ya tajdidin wannan addini nasa a wannan nahiya din. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba sa lafiya Ya ja masa kwana kuma ya cika masa burinsa na ganin tabbatan wannan addinin a wannan nahiya din, kuma ya sa mu daga cikin mataimakansa. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zahra ‘'yar Muhammad Rasulillah.